Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, na ci gaba da yin tambaye-tambaye na tabbacin mutuwar shugaban ƙasar Amurka, waton Donald Trump. Alhakikanin gaskiya babu wata kafa ko ta kafa ta sada zumunta da ta tabbatar da haka, amma dai abin da ya tabbata da kafafe na cewa yana cikin mawuyacin hali, wanda kamar yadda za a gani gashi nan an kai shi a ICU, intensive care unit, inda dama dai gaskiya Donald Trump ya dogon lokaci yana fuskantar ƙalubale, musamman lafiyar jikinsa. Mafi yawa idan zai tarbi mutane da sauransu, akan yi ƙoƙari ne a yi masa allurorin ƙarfin jiki da sauransu saboda ya samu ɗan kuzari ya gabatar da wasu ababe, amma alhaƙiƙanin gaskiya yana cikin mawuyacin hali. Wannan ba abun mamaki, dama Donald Trump an jima da yin poison ɗinsa, saboda after several assassination attempt da ƙasar Bani Yahudu suka yi wanda bai ci nasara ba, sai suka bi hanyoyi da dama inda suka yi poison ɗinsa, saboda suna ganin kamar ba zai sahale musu dama ba na sauran ababe, musamman irin kayayyakin yaƙi da sauransu. So suna ganin cewa matuƙar suka kawar da shi, to mataimakinsa wato JD Vance kamar zai iya sahale wa ita ƙasar Bani Yahudu dama na su ci gaba da ba su makamai domin kitsan munanan hare-hare a nan Gabas ta Tsakiya. So abin lura a nan, wannan abubuwa da ke faruwa waɗanda kuke ganin yaƙin nan da ake yi fa, ku sani dole ne Donald Trump ba yaƙin yake so ba. Duk wani bala'i da kuke gani daidai da fafata ga da ake gab da faruwa ta Venezuela da Amurka, wannan ba shirin Amurka ba ne, wannan shiri ne na Yahuda, musamman ita Isra'ila, saboda tana ganin cewa fa shi ita ƙasar Venezuela ƙasa ce wadda ta sahalewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci da sauran ƙasashe irin China dama na su dinka ƙera makamai, kuma suna da depot-depot na makamai a nan Venezuela, inda a nan Caracas wanda shi Maduro ya sahalewa ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi sansaninta a can. So suna son ko ta yaya su kawar da wannan shirin ƙasar Isra'ila ne. Sa'annan akwai wasu ƙudurci-ƙudurci wanda ita kanta Isra'ila ta nema, shi Donald Trump ya ƙi yarda da shi. So suna ganin dai daga ƙarshe dai za su yi ƙoƙari ko ta yaya dai su kawar da shi domin ya zamanto barazana ga ainihin wanda ke bi masa, watan Vice President JD Vance, saboda idan Trump ya mutu dole shi ya biya musu bukatunsu, ko kuma a ce inda shanuwar gaba ta sha ruwa, ta baya ita ma nan za ta sha ruwa. So Allah dai mai iko mai komai ya ci gaba da kawo hargitsi da rashin zaman lafiya da kuma rashin tsaro ga wayannan ƙasashe, musamman Amurka da Isra'ila da ƙawayensu.